Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوانا ماتا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da Allah ku saurara, yau kusan duk an yi latti, na san abin da ya jawo latti yau. Iskar da aka canza, an samu an yi bacci, ni na san dama sai an ɗan yi latti. Da kwa zafi ne yake koro ku nan da nan ku shirya ku tawo tafsiri a gurin fanka, amma yau da Allah ya saki darajarsa shikenan kuma ya kowa ya baje har aka yi latti. To Allah Ubangiji ya ta sako mana wannan ni'ima. Allah ya sa mu dace. Yau insha Allahu ta'ala muna 7 ko ga watan Ramadan shekara ta 1444, wanda ya zo daidai da 17 ga watan March shekara ta 2024. Muna wannan sura mai albarka mai daɗin karantawa, suratu Yusuf. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 12 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qalu ya abana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya ne akan inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari akan Annabi Yusuf. Lokacin da 'yan uwansa suka yi haɗaka cewa ya kamata a fitar da Annabi Yusuf daga gidan nan, a ɓatar da shi. Wasu suka ce a kashe shi, wasu suka ce a'a, a samu ghayabatul jubb, wato a samu wata rijiya wadda take da lungu, a ɗauke shi a jefa shi ko a saka shi. To alhamdulillahi rabbil alamin, mun dai bayani lokacin da suka wato jefa shi a wannan rijiya, ko da matafiya sa tsince shi, kamar yadda ɗaya ɗan nuna imani a cikinsu, zuciyar shi ta yi laushi kan cewa kada a kashe Yusuf, a sa shi a wata rijiya wanda idan matafiya suka zo, yaltaqithu ba'du sayyara, wasu daga matafiya sa tsince shi, at least zai ya tafi da rayuwarsa, amma kar a kashe shi. To sai aka shirya ya za a yi gurin baba, ga baba yana son ɗansa kamar me, gashi suna so su zo su ɗauki yaro su tafi su wannan shiri da suka yi, mugun shiri da suka yi. Sai suka zo suka ce da shi baban nasu Annabi Yaqub, qalu ya abana, sai suka ce ya babana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf bil ishmam. Kun san nan yana da wata ka'ida ta tajwidi wajen ta'amunna ko ta'amanna ko ta'amannuna.
Ko ta'amanna ala Yusuf. To, ya babana, ya babanmu, mai yasa ba za ka amince mana akan Yusuf ba ne? Wa inna lahu lanasihun. Bayan kuma mu masu mai nasiha ne, manyansa ne, ƙaninmu ne, abin sonmu ne. Arsil ma'ana, arsilhu ma'ana, ya babanmu, ka ba mu Yusuf mana, ka turo shi mu tafi da shi. Gadan gobe, yarta wa yal'ab, za mu tafi da shi ya yi ɗan wasansa, yana wasansa, yana wato ɗan guje-gujensa, idan ma wasa da doki ne, in ma koyon harbi ne, in ma ruwa ne, in ma yana ɗan wasansa, mu kuma muna ‘yan ayyukanmu, muna sha'awar tafiya da ɗan nan, muna son sa. Kun san wato wanda ya fika, wanda ya shirya maka wannan ya fika wayo. Wa inna lahu lahafizun, lalle mu mun kasance baba za mu kiyaye wannan ɗan, kar ka damu, kawai ka ba mu shi, kar ka damu. Ƙala, sai ya ce,
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari. Ya ce, ƙala, sai baban ya ce, wato Annabi Yaƙub, sai ya ce da su, inni la yahzununi, gaskiya ba zan ji daɗi ba, an tazhabu bihi, ku tafi min da Yusuf, wa akhafu an ya'kulahu dhi'b, ina jin tsoro kada karkeci ya kama ya cinye min yaro, ko kuma kura kar ta cinye min yaro, wa antum anhu ghafilun, kar ku je ku saka min ɗa ku tafi harkar ku, kuna can kuna gafala ku, kura ta cinye min shi. Kusan annabi ya ji a jikinsa, sai ya ma karyo maganar da ake neman a yin. Ku bar annabi da Allahnsa. Qalu, sai suka ce, la'in akalahu dhi'bu, habba baba, idan muka bari kuma kura ta ci ta cinye shi, ai wa nahnu usbatun, muna garadan nan muna lafiyayyu, za mu bari har kura ta zo ta cinye mana ɗan ƙanin da muke so? Inna idan la khasirun, to ashe ku da mun kasance asararru in muka bari kura ta cinye shi. Ku ji fa, amma kuma me za ku ji yadda karan zai kaure, kurar dai ita za a zo a yi ƙarya a ce ta cinye shi. Me Allah ya ce?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Iya. Na an fara. To. Sai Allah ya ce, falamma zahabu bihi, yayin da suka tafi da Annabi Yusufa, wa ajma'u an yaj'aluhu, suka yi ittifaki, suka haɗa kansu kan cewa an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, su shirya su jefa shi cikin wata rijiya wanda wasu wato masu ɗiban ruwa za su iya samun sa su tafi da shi. Wa auhaina, bayan sun jefa shi, in ji Allah, wa auhaina ilaihi, nan da nan sai muka mai wahayi. Shi Annabi Yusuf ɗin tun yana ƙarami Allah ya turo mala'ika ya ce gaya masa, wa auhaina ilaihi, sai muka masa wahayi, la tunabbi annahum bi amrihim, ka ƙyale su Yusuf tun yana ƙaramin a cikin rijiyar fa, su suna ganin su ɗan ubanku ɗaya, amma saboda kaga sun ma wulaƙanci suna neman kashe ka, ba dan Allah ya baka haƙuri a cikin rijiyar ba. To amma Allah da ikonsa sai Annabi Yusuf ya yi fumfuris, ya yi nuna kamar bai san su ba. To amma su kuma hankalinsu sai ya kwanta da suka ga waɗannan masu ɗiban ruwa matafiya sun tafi da shi, hankalinsu sai ya kwanta, sai suka tafi gida. Shine har suka samu damar kukan cewa Wai wane ne ta cinye shi? Ina ganin lokacin da aka jefa Annabi Yusufu ba a kai ga zuwa dare ba ma, suna gefe bayan sun jefa shi. Su kuma wa'annan sayyar ba'du sayyara sai suka zo. Sai da aka gama wannan suka tabbatar da cewa Yusufu ba kashe shi aka yi ba. Sai suka tafi suka sa kuka, suka yanka akuya, suka damalmala a jikin riga, suka ce wa babansu, ai kura ta cinye Yusuf. Ya ce dai ku dai ku je, ku kuka san abin da kuka kururuta, ba wani kura ta cinye Yusuf. Sai dai Allah dai ya bani haƙuri, kuma Allah ya kiyaye da abin da kuke wasaftawa na ƙarya. To, bayan an fito da Annabi Yusuf, wani ƙaunin ana cewa sun ɓoye shi, su waɗannan masu jan ruwan sun ɓoye shi ne a cikin kayan kasuwarsu, saboda me? Kada su tafi hanya a gansu da sabon yaro, ko kai ya musu kuka, ko kai ya wani bijire, a ce ko sun sato yaro ko sun irin wannan abun. Shi ma suka dinga saya shi suna ɓoye shi. Sai kuma aka yi mitin cewa maza maza a gaggauta sai da shi, saboda kar ya zamanto ya ja musu matsala, zama da shi ba su san gara su sai da shi su rabu da shi. To haka dai wa sharahu bi thamanin bakhsin, sai suka sai da shi a wani wulaƙantaccen kuɗi, da rahima ma'duda, da ɗan dirhami kaɗan. Shi yasa malamai suka ce ba a ce da nanira ma'duda ba, ba a ce da wato suka sai da shi da zinari ba, sai aka ce a da dirhami suka sai da shi, dirhamin ma kaɗan. Wa sharahu bi thamanin bakhsin da rahima ma'duda, Allah ya ce aka siyar min da annabi na da ɗan wani kuɗi kaɗan na wulaƙanci, wulaƙantaccen kuɗi. Aiko wulaƙantaccen kuɗi ne, annabi sukutun a je a sai da shi da ɗan wani dirhami kaɗan. Wa kanu fihi min zahidin, kuma lokacin da za su siyar da shi sun siyar ne a zuhudu, irin ba su sa irin kuɗi mai yawa ba, saboda su ma Allah Allah suke su rabu da shi. Allah ya sa mu dace.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma balaga
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari, wa qala alladhi ishtarahu, sai wanda ya sai Annabi Yusuf min Misra limra'atihi, wato wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi, sai wanda ya sai Annabi Yusuf yake cewa matarsa a ƙasar Misra, akrami mathwahu, kulan mun da yaron nan, ina son yaron nan, kula da shi, asa an yanfa'ana, wata rana zai amfane mu, saboda an ce shi wannan wanda ya sai Annabi Yusuf baya haihuwa. Wasu malaman kuma suka ce ai shi kawai ma kamar ba shi ma da lafiyar haihuwar, wasu kuma suka ce haihuwar ce bai ba. To ala ayi halin dai ba shi da ɗa, gashi ya samu ɗa sankacecen kyakkyawa. Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith. Da haka ne muka zaunar da Annabi Yusuf a bayan ƙasa, wato a Misra, sannan muka ganar da shi, muka fahimtar da shi wato fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah fa shine mai rinjaye a dukkanin al'amari. Ko mai ka shiga ka kira Allah, rinjayensa shine zai fidda kai. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai da yawa yawan mutane ba su gane haka ba, ba su san haka ba. Walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, yayin da ya zamanto ya girma, ko kuma yayin da wato ƙarfinsa ya kawo, Wasu malaman sun ce shekara 30, wasu sun ce 33, yayin da ya girma a gidan wannan wato waziri. Shi wannan mutumin da ya sai Annabi Yusuf minista ne na ma'adinai a lokacin a ƙasar Misra. Kun gane ko? Ɗan gata. Sai Allah ya ajiye shi a gidan ma babban minista wanda yake na ma'adinai. Ministan ma'adinai ko kun san romo ne, ministan gwalagwalai fa da sauran dukkanin wasu abubuwa da ake ƙwaƙulo su daga bayan ƙasa, daga cikin ƙasa. Wannan shine ministan lokacin wani sarki. To shi Annabi Yusuf suna zaune da matar wannan wato ministan mai suna Zulaikha, suna zaune da ita kamar ɗa da uba, ta riƙe shi kamar ɗa da uba. Amma fa kuma da ya kawo ƙarfi ya zama babban saurayi, kyansa ya kuma zahara, ga ta fa wai ɗa ne, amma ina sai kuma wasu wato shaiɗanu suka zo suka mamaye al'amarinta, suka ziga ta akan Annabi Yusuf. In ya gifta ta ji kawai tana son shi, ɗanta ne fa da ta riƙe, amma da yake ba ita ta haife shi ba. To kuma sai Allah da ikonsa kyansa, an ce babu wanda zai iya zama da shi a mata a ce kyansa bai yaudare shi ba. To duk inda ya gifta dai gaskiya da ya zama babban saurayin nan, hankalinta yana kan Annabi Yusuf.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari. Ya ce wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Ahab, da ta ga kyau, ta ga zan kaɗe ɗan saurayi, ai kawai sai ta far masa. Zulaikhan fa uwar riƙo, sai ta far masa saboda hankalinta ba zai iya daidaita ba. Wa ghallaqatil abwab, matar sarki ce, matar shugaba ce, tana da dama ta abin da take so, shi kwaɗan gida ne ko? Duk dama sai da ta rufo ƙofofi. Wasu malaman sun ce ƙofofin gidan, kun san gidan sarauta, bare irin gidan sarauta na Masar. Sai da ta rufe ƙofa wajen 11, wasu sun ce ƙofa 9, wasu sun ce 7. Ala ayi halin dai ko ma ƙofofi nawa ne, Allah ya ba mu labarin dai ghallaqatil abwab, ta rufe ƙofofi, ko ma uku ne ko nawa ne dai, ta rurrufe ƙofofi, ta ritsa shi a cikin ɗaki. Wa qalat, sai ta ce hitalak ko haitalak ko haital ko haitulak. To kun san menene haka? To tahayyatu laka, na shirya tsaf saboda kai Yusufa, ina son ka Yusufa, ina ƙaunar ka, baka san yadda nake ƙaunar ka ba, don haka na shirya tsaf saboda kai. Qala ma'adallah, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ka tsare ni daga wannan musiba da nake neman faɗa. Ku duba fa ku ga, Allah ka tsare ni. Wannan kalmar da ta ya faɗa, malamai suka ce ita ce ta dinga buɗe mai ƙofofin da ta kulle. Shi yasa duk bala'in da zaka shiga ka kira Allah, wallahi tallahi Allah yana nan yana ji. Wata rana 'yan fashi sun zo gidana, ku kun sani wanda kuke unguwar, kun san an taɓa zuwan mun tun ma talatai ne, tun ina lecturing a legal. To sai wani abu ya faru, yaran gidana guda biyu manya manyan ciki a ɗakinsu suke daga waje. Ina so in nuna muku darajar kiran Allah, da kuma in ka kira shi wallahi ba zai barka ba, sai ya taimake ka. Abin da ya sa muke shiga musiba, manta Allah ake. Idan ka shiga gararin sai ka manta Allah. Suka ce da ni yaran, mu mun ji an buɗe ma ƙofarsa a buɗe take su, saboda ana irin zafi sun kunna fanka suka buɗe ƙofa. Muna cikin aminci, ba za mu yi tunanin wata musiba za ta same mu ba. Kawai sai ya ji babban yana ma ɗan zazzaɓi a lokacin, sai ya ji ana dukansa da adda.
Amma ba wai a yanke shi da ita ba, faɗin adda fat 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 aka dake shi. Yana farkawa sai ya ga mutum sun fi 10 da barandamaye da wuƙaƙe, har da wata bindigar ƙarya, don na san ta ƙarya ce, don da ta gaske ce da mun sha harbi. Kai tashi, nuna mana ɗakin babanka. Yaro na babba ya ce wallahi mama Allah ya taimake ni, ina buɗe ido da ayatul kursiyu na buɗe bakina, ina ganin su na ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhu. Yace kuma a raina kin san me na tuna? Ai shedan ne yasa su fashin ayatul kursiyu, kuma maganin shedan ce. Billahi lazi wannan yaro gashi dai da yarinta a lokacin, sai muka zamanto abin ya mana daɗi, ya burge mu. Shi yasa duk dukinin da zaka yi, nuna wa Allah, nuna wa yaro Allah, ka bar shi da Allahnsa kawai zai taimake shi. Kar ka nuna kai kai ne. Yace ina ta ayatul kursiyu na, daga baya na kai ta ƙurewa sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce kai kar ka kuma kira mana wani inna lillahi, zo ka nuna mana gurin babanka. Kun ga wannan istirja'in da ya yi da wannan ayatul kursi, ni dai na tabbata wallahi ita ta yi mana aiki. Allah ita ya yarda ta yi mana aiki. Suka zo ɓangaren mu, muka ji ana buga gida gwangwan, ana buga section ɗinmu saboda section ɗinsu daban. Gwangwan gwangwan. Babansu sai ya je ya sauko daga sama, tunda su a ƙasa suke. Sai ya ce wane ne wane? Sai ya ce baba buɗe ƙofa, saboda sun sako shi a gaba wallahi sun kai 10. Ga wuƙaƙe fa ga ku duba darajar ayatul kursiyu. Yanzu da ba su datsi ɗan nan ba, shi wani ƙarfe sai suka rabu biyu, sai suka ɗauki mai binsa suka bi ta bayan windo na ɗaki na can baya, sai kuma suka ɗebi rabi suka biyo ta nan ƙofar shiga sama ɗin. Suka ce mu ka kira mana babanka. Shi kuma a lokacin ya ce ni da na ji an ce babana sai na ga gara su kashe ni akan ubana ya fito. Haka ya ce mana, ba riga ma a jikinsa mu muka gashi lokacin da ya buɗe ƙofa. Wallahi ku duba ikon Allah. Kun san me ya musu? Sai ya ce to zan buɗe, ku bari za a buɗe, za a buɗe, ina Mustapha, ina ƙaninsa mai binsa, ku duba Allah. Duk kuma kawunansu sai ya rikice. Maimakon ma su riƙe wannan nabiyin, amma da yake yaron me ya faɗa wa Allah, shi da Allahnsa ne, shi ya taimake shi. Wallahi Mustapha aka ce wir sai yo gaba. Ana buɗe shi mai gidana na cewa na buɗe, ku buɗe mana, wane ne, wane ne? Sai ya ji wani ya ce ɓarayi ne. Shi ma sai na ji, shi ma na sako, shi ma sai na ji ya istirja ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma ‘ya'yansa yake wa, su suna ubansa, shi kuma yana ta ‘ya'yansa. Sai ya ce wane na buɗe, ku buɗe, ko ma me, ku buɗe, ku buɗe. Babban yana buɗe ƙofar, irin mai nauyin nan ce, wannan ƙofofin masu nauyi suna da amfani. Yana buɗe ƙofar sai ya ce ku duba fa ku ga Mustapha shiga. In ban da Allah wa zai mana haka? Kwaf sai muka ga Mustapha an duro tsal an shigo gurinmu. Mu muna jiran mu ga barayi sun shigo, sai muka ji kawai an yi wani juyi, yaron ya juya ya daki ƙofar da ba ɗayan da ya iya shigowa gunmu. Wallahi ya mai da makullin kuma ya rufe. Jikinsa zazzaɓi ma fa kuma, ko in banda Allah wa zai haka? Sai muka ji ana au rufe mu ma kai, ka rufe mu, jifa waye ka, wallahi za mu ƙona ku, wallahi za mu. To muna da fetur a baya na janareta, sai baban ya ji tsoro ya ce kar fa su zuba mana wuta. Ni kuma nan tsoro ta nake, me kuke so? Ga ni ga su ta windo, dan Allah ku gaya mana abin da kuke so mu ba ku wuta. Ku yi haƙuri, dan Allah ku yi. Wani ma kar Allah mu ki ƙyale mu, wani haƙuri, ai wallahi sai mun dawo. Tun da wannan yaron ya rufe mu ko sai mun nuna masa, sai mun dawo. To Allah da ikon sa sai Allah ya taimake mu. Mai gidan sai yana waya da police, sai ya turo ya bani bandir kuɗi haka, ko 50,000 ce? Dan wani yana cewa eh ba mu ɗin. Ta windo fa, ta raga windo. Na miƙa naira ko 50,000 ko 100, sai na ji faf kuma an daki hannuna. Ni ma na dawo, amma sun warce ta.
Wannan kuɗi muna miƙa, sai aka hau dambe a tsakar gidanmu. Ridididididi, wace ka karɓa kawo ta? Sai Allah ya bar su da halinsu. Mu kuma nan muna ta Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah ka fitar da su. Ikon Allah, mu gidanmu da za a zo an shiga wani gida a nan ko kusa da gidan Mama Rahama na da, har an daddaki mai gidan, sun taho da diga da sauransu. Mu kuma Allah ya mantar da su digogin a gidan da suke sata farko. Aiko da an ga tashin hankali. Allah shine wahidul ahad, shine mai tara kowa. Don haka farkon kuma wannan dawo da suka ce sai sun yi, wallahi sai da suka dawo kuma aka yi wata mu'ujiza ko aka yi wani abu mai sha'awa wanda za ka san Allah dai shi ke tafa da lamarin. Da suka dawo, ba gidanmu suka dawo kai tsaye ba, gidan da suka fara zuwa sai Allah ya tarba ɗaya daga cikinsu ko aka kama shi, aka ɗaure shi a jikin turken masallacinmu na nan kan labi. Abin da yake faɗa, kun ga dai ya yi wata lokacin wata ɗaya da wani abu da satar gidanmu, amma abin da mutum yaron nan yake faɗa cewa yake yi, dama sai da na ce kar a je gidan Malama Zahra'u, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan masallaci ne wani ya gaya mu, kuma mai gida ma ya ji, saboda na ce musu addu'a ba fa gidana ya zo a ranar ba, amma fallasar gidana addu'a. To ba ni ba ce, ba mai gidan ba ne, wannan addu'ar da ake yi ita ce abin da ya sa na kawo muku wannan kissar. Ta yi daidai, ta zo ta yi shige da wannan da Zulaiha ta cakumo Annabi Yusuf, ko da ta ce ni da kai ne yau ba mai raba mu sai Allah kenan, ko ni na daɗe ina son ka, ya ce ma'azallah. Kun ga wannan kalmar da ya faɗa, ashe Allah ya rubuta ta, dama jiransa yake yi ya ji neman taimakon wa zai nema Allah. To tunda ni ka ce in taimake ka, to zan bi ka tiryan tiryan kuma har koyaushe ne. Kai a taƙaice sai da na je aka kai ni kotu inda aka kama ɓarayin nan, na je na gansu da ido na a nan Ɗorayi. Na ga yaron ni da shi, kun san waye? Na koyar da shi a primary. Ba na so in faɗi sunan shi, an ce ya mutu, an ce ya babban ɗan fashi ne. Yana nan ya shirya? To Allah ya nutsar da shi, Ubangiji ya shirye shi, Allah ya shirye su. Saboda a lokacin har a wani banki muka ji labarin sun yi wasu, gashi nan dai a nan biyu ke. To kun ga ko ai an girma. To shi yasa faɗar sunan ma ba shi da amfani, saboda ba mu san me yake ciki ba, ba mu san shiryar da Allah ya ɗora shi a kai ba ko? Qala ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kai, a'udhu billahi da wannan kalmar taki Zulaiha. Allah na fa shine ya kyautata makomata, kuma shi zan ciwa amana? Wasu malaman suka ce a'a, yana nufin ubangida na fa mijinki shi ya kyautata makomata, ya kira ni ya zaunar da ni a nan, kuma in ci amanarsa, in ji Annabi Yusuf. Kuna ji ko? Innahu la yuflihu zalimun. Ai ba yadda za a yi wanda ya zalunci ya samu buɗi. Zulaiha, ai ba zan iya cin amanar ubangijin da ya halicce ni ba. Malamai sun ce ai zance mafi ƙarfi da Allah da ya halicce shi yake, ba ta wani wanda bai musulunta ba. Kun gane ko? Allah ka sa mu dace.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Allah ya ce nan da nan ta kai mai cafka. Kun gane ko? Saboda tsananin ƙauna da ta ji a ransa sai ta wannan ɗin shi. To Allah ya ce shi ma Annabi Yusuf ba dan na Allah ba ne, ba dan annabi ba ne, da a wannan matsayin da aka kai zai iya jin ɗarsashin wani abu a ransa.
Kun san mace yadda take ko? Bare ita ma Zulaikha an ce kyakkyawar mace ce. Kadhalika linasrifa anhu su, amma sai Allah ya zo kansa, sai imani ya kwaranyo masa, ba don komai ba saboda me? Mu kautar da abin ƙi daga annabinmu, walfahsha da alfasha, domin annabi baya alfasha, annabi kuma baya yin abin ƙi. Innahu min ibadina al-mukhlasin, saboda me? Shi daga cikin bayinmu yake, al-mukhlasina, masu ibada tsantsan, wato tsantsararriyar ibada wanda ba sa sabawa. Abinda Allah yake nufi, da kamar mutumin yau ne ya samu kansa tare da kyakkyawar mace matar sarki, lahamma bihada, sai shi ma shi kenan ko? Allah ya ce amma da yake annabinmu ne, ba za mu bari ya ji wani ɗarsashi ko wani abu ba, ba dan annabinmu ba ne, ba dan mukhlasi ba ne, shi ma da sai ya ji wani abu. Allah ya kiyashe mu.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
قال هي.
قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
وإن.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
يوسف أعرض عن هذا.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. To fa sai tsere, sai kokowa, sai tsere. Annabi Yusuf ya ce bari in ta kaina, gudu radadadada. To kar ku manta a baya an ce ƙofofi duk wa ghallaqatil abwab, ta rufe ƙofofi ko? To amma Annabi Yusuf da zai je garin ku je ku taro su, da zai je garin, wato garin ya kamo su, ai garin ya buɗe ƙofofi, ai za ta iya danƙarsa ko za ta iya riƙe shi. To a nan malamai suka ce a nan isti'azarsa ta masa amfani, kamar yadda nake gaya muku zancen ɓarayin can. A nan gurin Allah tun da ya kira Allah ya ce ya tsare shi, a nan ya tsare shi. Kawai Allah sai ya sa mala'ikunsa da tun taho a guje tana ganin ta rufe, ta ga ƙofa ta buɗe walai, sai Annabi Yusuf ya fita a guje. Haka duk ƙofofin nan suka buɗe. Ƙofar ƙarshe tana buɗewa, wa alfa ya saye da haladar bab, sai ga mijinta karab da shi da wani ɗan uwanta sun zo. Suna zuwa sai suka ci karo. Allah ya so Annabi Yusuf shine a gaba, karce ita take bin sa a baya. Wannan ma kawai da ba a ce komai ba, ba dan Zulaikha tana ran mijin da kyau ba, da ai shi kenan Allah ya gama kama ta ko? To amma Allah da ikonsa sai ta gan shi ke ta sai ta ji tsoro, sai ta qalat, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Menene jaza'in wanda ya so ya cuci ahalinka? Ki ji fa mara gaskiya. Ai kawai ka rufe shi, illa an yusjana, Ka sa shi a kurkuku, au azabun alim, ko kuma ka casa shi. Ki ji fa, malamai suka ce da ba dan tana son Annabi Yusufu ba, da sai ta ce illa an yuqtala, ai kawai a kashe shi. Kuma da za a iya kashe shi saboda yadda mijin yake son Zulaikha. Kun gane ko? Amma sai ta ɗan saya tun da soyayyar na nan a ranta. In ta ce a kashe shi ta yi missing. Sai ta ce kawai a sa shi a kurkuku. Ta san dai za a ɗan ba shi abinci, za a ba shi ruwa, ai zai rayu. Kuma ƙila akwai gaba za a haɗe. To, ko kuma a ɗan azabtar da shi a bar shi. Ƙala, sai ya ce shiwa Annabi Yusuf sai ya firgita ya ce hiya rawadatni an nafsi, wallahi ita ce ta cakume ni, ita ta rufe ƙofa, ni ba ni ba ne. A rikice. Wa shahida shahidun min ahliha, sai kuma wani daga mai shaida ya shaida daga ahalinta, ɗan uwanta ne na jini, tare suka da sarkin suka zo inda Allah ya kama ta. Kuma ashe ya ji kitimulin gudu, sun ji ƙarar gudu a ciki, sun ji dubiniya, sun ji ƙarar ya gama riga. Sai ɗan uwan ya ce to shi kenan, in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat, idan har wato rigarsa ta yage ne ta gaba, shikenan ta yi gaskiya, shi ne ya rumbace ta. Wa huwa min al-kadhibin, shi kuma ya kasance cikin maƙaryata. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kwa rigarsa ta yage ne ta ina? Ta baya, fa kadhabat, to lalle ƙarya take ita ce. Wa huwa min as-sadiqin, lalle Annabi Yusuf yana cikin masu gaskiya. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, tofa sai aka tsaya da sarki da abokin sarki dan uwan Zulaikha. Sai aka juya Annabi Yusuf, gabansa aka duba, rigarsa bata yage ba. Ana juyo bayansa sai aka ga an barka rigarsa, suka ce ayya innahu min kaidukun, in ji dan uwan nata, ci kaidinku ne dai na masifa mata, kawai kin wa mutum sharri. Inna kaida kunna azim, gaskiya kaidin ku mata yana da yawa, mai girma ne kaidin. In banda kaidi bayan Allah, ke fa kika rumbace ni, sannan kuma ke zaki mun ihu ki ce na cuce ki. Ku duba fa rashin kunya irin ta masu rashin kunya. Ku duba wato rashin gaskiyar mai mara gaskiya. To Yusufu a'rid an hadha, sai wannan dan uwan nata ya ce Yusuf, Annabi Yusuf, manta da wannan maganar da ta yi, ka yi haƙuri, ka kau da kai. Wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki tuba ga Allah abin da kika yi, dan kin yi banna, kin yi ha'inci. Innaki kunti min al-khati'in, lalle kin kasance cikin waɗanda suka saba. Allah ya kiyashe mu da sabawa.
Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.